Jama'a, yau fa an ɓallo aiki. Ko kun san wani salati guda ɗaya wanda idan ka karanta shi ladan shi ya kai kamar ka karanta Alƙur'ani sau 1000? To idan Allah ya so da yardarsa da amincewarsa, a cikin wannan bidiyo mai alkhairi da albarka za mu kawo muku sirri da aka fitar da su a manya-manyan salatai, sannan kuma aka haɗa da yadda za ka yi amfani da su da turaren Binta Sudan. Ku biyo mu har ƙarshe domin ku ji waɗannan sirrika. An fitar da sirrika na salatai, manya-manyan salatai waɗanda da yardar Allah da amincewarsa za mu faɗe su, kuma za mu faɗe su ne domin mun san za a amfana da sirri da tagomashin da suke ɗauke da shi da yardar Allah da amincewarsa. To kafin nan dai ‘yan uwa, kar a manta da mana subscribing da liking da sharing zuwa ga ‘yan uwa da abokan arziki ga wannan tasha tamu Shafa'ana Ilmul Jinni. Kuma kamar yadda muke magana, ga wata sanarwa game da makaranta da aka buɗe, aji na online game da mai son karatun ruhi da karatun chakra da kuma sauran karatuttuka dai da ya shafi fannoni, ga su nan kamar yadda kuka gani a jikin wannan hoto. To su ne ababe da za a koyar a wannan ajin, duk da cewa kowanne guda ɗaya karatu ne mai faɗi kuma karatu ne mai zurfi sosai a cikinsa. Kamata ya yi a ce shi kaɗai ma an mai bidiyo. To lokacin samun hakan ne bai ba, sai dai duk mai buƙata ƙarshen watan nan za a fara karatu insha Allahu Rabbi. Mai da buƙata sai ya yi magana saboda yanayin lokaci. Allah ya shige mana gaba, Allah ya dafa mana. In Allah ya yarda yanzu za mu tafi kai tsaye ga fa'ida ta wannan salati na farko da muke son mu yi bayani a kan shi insha Allahu Rabbi, da kuma yadda za a haɗa shi ya yi tasiri, ya yi aiki tare da turaren Binta Sudan. To wannan salati ne dai da ake kiran shi salatin Nuru Anwarika. To wannan salati yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da amfaninnika da yawa. A fannin da za mu faɗe shi ta yadda ake haɗa shi da turaren Binta Sudan, to amfaninsa wannan salatin tare da turaren Binta Sudan shi ne yana kawo haske a zuciyar mai shafa wannan turare, da samun farin ciki da nutsuwa da samun ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum zai samu sirrika na alkhairi da nutsuwar zuci da haske da annuri. Sannan kuma mutum zai samu sirrin da ya fi haka ma, amma zan tsaya iya nan domin sirrin wannan salati ya fi ƙarfin ɗan wannan bidiyon. To wannan ɓangaren salati na farko da aka kawo kenan. Kowa ya san salatin Nuru Anwarika salati ne mai girma, mai faɗi, mai falala da yawa. Kamar misali yadda yake a taƙaice fassararsa da yarenmu da muke magana da shi, shi ne kamar haka: Ya Allah, ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hasken kowanne haske, sirrin sirri, shugaban masu tsoron Allah, kuma ado na zaɓaɓɓun manzanni. Ka yi salati ga iyalansa da alayensa da sallama. Haka ake karanta wannan salati yadda kuka gan shi a rubuce. To haka ake yi da yardar Allah. Ana karanta shi ƙafa 1112, ƙafa 1112. Kamar yadda kuka ji na faɗa falalarsa, to amfaninsa yadda ake amfani kuma da shi shi ne, a lokacin da ka zo kana karantawa za ka ringa tofawa ne a cikin turaren Binta Sudan. Ana fara yin aikin ran Lahadi kuma ana kammala aikin ran Lahadi. Ka fara aikin ranar Lahadi ya zama kamar ƙarfe 7 na safe ko kuma 7 da ‘yan mintuna ake so ka fara aikin. Kuma idan ka zo za ka fara, kar ka manta da yin tsarki da tsarkakewa da samun nutsuwa, sannan ka kawo Miftahul Amal ka yi, sai ka zauna ka yi wannan aikin. Insha Allahu Rabbi, da yardar Allah da amincewarsa, in dai ka yi shi da kyakkyawan niyya a kan waɗannan buƙatu, to Allah zai tabbatar maka, Allah zai baka abin da kake so na dangane da abin da ya shafi falalar wannan salatin insha Allahu Rabbi. Kuma ana yin shi ne ƙafa 1112. Daga ranar Lahadi da ka fara rana kenan Za ka yi 100, haka haka za ka tafi. Amma rana ta Lahadi idan ta dawo zai baka guda 12n ne, saboda yinin zai zama takwas. To haka za ka yi shi, sai ka zauna nan ma ka sake yin Miftahul Amal, ka kuma roƙi Allah buƙatunka. To in Allah ya yarda, ba ma kai ba, ko wani ya zo neman taimako na abin da ya shafi wannan, ka ɗau wannan turare ka ba shi, za ka ga abin mamaki kuma Allah zai biya mai buƙatarsa da yardarsa da amincewarsa. Sai yanzu mu tafi game da salati na gaba da sirrin shi tare da Binta Sudan. Amfanin salatin nari, ko ka ce salatin nariya da wasu suke masa laƙabi da salatin mazazzaɓi, ko a ce salatin biyan buƙata. Ana amfani da shi musamman idan mutum yana cikin wani mawuyacin hali ko yana cikin tsananin buƙata mai ƙarfi, ko kuma lokacin da mutum yake tsananin fuskantar ƙalubale da matsaloli mai tsanani ko neman agaji na gaggawa. Malamai da bayin Allah sun yarda kuma sun yi amanna da haka akan cewa idan dai kana da tsarki ko kuma ka tsarkake zuciyarka ta kasance mai tsarki, to da yardar Allah da amincewarsa idan ka ambaci wannan salatin, Allah yakan biya maka buƙatu. To wannan sirri da za mu kawo shi kuma sirri ne tun kafin ma Allah ya sa mutum a cikin musiba, Allah ya tsare, kamar a ce rigakafi kenan. Wanda yake ciki wani yanayi zai iya yi, wanda bai shiga ma zai iya yi domin kariya. Shi wannan idan ba ka ciki, to abin da ake so in za ka haɗa wannan sirri ya kasance kana da tsarki, ka yi wanka, kana da tsarki kuma kana da nutsuwa, kana da samun nutsatstsen kwanciyar hankali. Kuma ka wanke zuciyarka, ka tsarkake zuciyarka a kan wannan salati za ka yi. Domin wannan salatin idan za ka yi shi da cikakken yaƙini, to Allah zai biya maka buƙatunka ko ya suke. Musamman wanda yake jin kamar cewa shi buƙatarsa ba za ma ta karɓu ba, ko kuma yana da yawan saɓon da ba ta karɓu, ko kuma ma bai ma san hanyar da zai bi a amsa masa saƙo buƙatunsa, ko kuma wanda zai ce yana ta addu'a ko yana ta kaza buƙatarsa ba ta biya ba. To da yardar Allah su ɗau wannan sirri su yi. Salatin ne ake yin shi, shi ma dai a cikin turaren Binta Sudan ake tofawa. Sai salati na gaba, salati mai matuƙar girma da amfani, mai matuƙar samar da lada, gwaggwaɓar lada da samun kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da samun kusanci da Allah, shi ne Salatul Fati. Salatul Fati tare da Binta Sudan. Wannan haɗi ba abin da zan ce muku a kai sai wanda ya yi. Domin wannan haɗi ne ya fi ƙarfin a ce wai kawai an tsaya maganar sai dai a ɗan ce wani abu. Kamar yadda aka sani, Salatul Fati salati ne mai matuƙar muhimmanci a addinin Musulunci, musamman ga mabiya ɗariƙa. Kuma kamar yadda kuka sani, kun sani, na sani cewa ba za mu iya fayyace gundari da ainihin tafiya ma mai ɗan tsawo kaɗan na sanin sirrin Salatul Fati a cikin wannan bidiyo ba. Sai dai kawai mu ɗan shafa, mu ɗan dandali abin da muka dandala na alkhairansa da fa'idodinsa, kawai mu yi amfani da shi ta yadda za a yi shi a kan buƙatu. Kai, masha Allah, tabarakallah. Amma kawai abin da zan ce, wannan sirri maganin komai da komai ne. Wannan sirri biyan buƙatar komai da komai ne. Me kake nema? Lahira. Me kake nema? Duniya. To duka za ka samu da yardar Allah da amincewarsa, ba na shakka a kan haka. Domin shi ne salatin da aka haƙiƙance cewa yana da fa'idoji da sirrika da girman daraja masu yawa. Kuma masana sirrin Salatul Fati, sai dai kawai ka ji an ce ka yi Salatul Fati, ka yi salati adadi kaza, yin kaza, domin bayani a kanta ma sai dai a yi shiru kawai. Domin salati ne kamar yadda na gaya muku, amfaninsa ba zai ƙirgu ba. Salati ne wanda idan ka yi shi za ka samu lada mai yawa, ko da kuwa ka karanta shi ne domin wata buƙatar. Domin shi salati ne mai girman da ya fi ƙarfin buƙatar duk da za ka roƙa a kan shi. To.
To saboda haka za ka samu abin da ka roƙa ɗin, sannan kuma za a maka tanadin ladansa domin girman darajarsa. Salati ne wanda bayin Allah suka tabbatar da cewa wannan salatin idan ka yi shi, idan ka yi ƙwalli ɗayansa saboda girman darajarsa, za ka sami lada mai tarin yawa, wanda yawan ladan da za ka samu ya kai ka karanta Alƙur'ani sau wasu dubunnai, sau da yawa. To kun ga kuwa ladan ba ƙaramin lada ba ne. Ladan ya wuce a ce za a hango ko a misalta. Bayanin da zan ɗauka a nan shi ne, Salatul Fati ne ake karanta ta iya adadin da kake ganin za ka iya. Za ka iya karanta ta 44 ko 77 ko ka karanta ta 777 ko ka karanta ta 4444 ko ka karanta ta 44,444 ko kuma ka karanta ta 77,777. To amfanin karanta wannan, shi ana karanta shi ne a wasu zaɓaɓɓun turarurruka da ake haɗawa da Binta Sudan. Kuma wannan turare ba shafa shi ake ba, shi wannan turare ɗiga shi ake yi a kan zobe, ɗiga shi ake a kan zobe. Idan kuwa ba a kan zobe ba sai kan tufafi, shi kuma tufafin ya ake yi da shi duk za a ji insha Allahu Rabbi. Amfanin yin wannan salatin ka ɗiga a waɗannan turarurruka da zan faɗa su ne kamar haka. Na farko shi ne za ka sami mutunci da darajtawa da kwarjini da a ringa ganinka a ringa jin alkunya kamar malamai. A taƙaice idan kuka ɗauki rayuwar malami shi ne za ku ga musamman wanda yake da azzuhudu, za ku ga malami ne wala Allah za ka je ka same shi a soro ne ko kuma a ‘yar bukkarsa ko kuma da ‘yan almajiransa da sauransu ko kuma a gida yana zaune yana wuridinsa da sauransu, amma sai ka ji alkunya, sai ka ji wani kwarjini ya rufe ka. Saboda me? Saboda irin ababen da yake ambato na wanda yake sada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake sada shi da ni'imar Allah. To kwarjinin da darajar sai ya kai wasu hadimai, wasu halittun ma suna mai aiki a bayan ƙasa ba tare da ido irin na mutane ya iya gani ba. Sai kuma ɓangaren samun mulki da samun ɗaukaka da samun daraja, ya zama masoyinka da maƙiyinka yana maka fadanci. To za ka kasance ne kamar shugaba mai adalci, za ka kasance kamar attajiri mai kyauta. To wannan dai sirri a taƙaice idan ka yi shi, mutane za su yi maka biyayya, aljanu za su yi maka biyayya, wasu halittu ma bayin Allah za su yi maka biyayya saboda duk abin da ake so a gani a tattare da kai, idon da ba shi ba ne wannan kawai na kallo zai gani, shi ruhinka komin ya mutum yake da taƙadirancinsa, to za ka ga yana ɗarɗar ko yana jin shakka, kuma me zai zama mai shakka kuma mai ƙauna, zai zama mai shakka mai biyayya, zai zama mai shakka mai tsoro. Za ka samu abin nema, ba wai wannan ba ne kawai iya sirrin, wannan dai Allah ya bani ikon gaya muku yanzu, amma sirri ne mai ƙarfi kuma kowa ya danganta da yanayin yadda buɗewar zuciyarshi take da yanayin abin da zai iya ji da yanayin abin da zai iya samu duniyarsa da lahirarsa. Saboda haka kawai shawarata a daure a yi, a daure a haɗa. Turarurrukan da ake nema domin wannan haɗin su ne: akwai turaren Binta Sudan, sannan akwai turaren kamfani, sannan akwai garin Mi'atu Sa'ila, sannan akwai turaren Burhan, sannan kuma sai turaren Tufaful Jinni, sai kuma turaren Shuhurul Jinni, sai turaren Wardi Gunagus, sai turaren Wardi Fas. To waɗannan su ake haɗawa, a haɗa a cakuɗa kuma a samu a karanta wannan salati. Za ka iya tattara yara Su zauna su yi maka waɗanda ba su balaga ba, ko kuma ka sa duka waɗanda suka balaga marasa aure. To duk za ka iya hallarar da su su yi wannan karatu, su yi wannan salati. Amman me abin da ake so, kowanne kalar kayansa ta yi launi mai daɗin gani, ta yi launi mai farin ciki. Sannan kuma su zo ka cika musu cikinsu da abinci mai kyau da daɗi da alkhairi. Sannan kuma ka ba su abin sha mai daɗi da alkhairi. Kuma ka musu sallama wacce za ta sa su su ji daɗi kuma su ji lalle ka musu alkhairi. To idan aka yi wannan, masha Allah tabarakallah, za ka ga mulki kake nema, a'a bunƙasar dukiya kake nema, a'a dafa'i kake nema, a'a sarauta kake nema, a'a izza kake nema, a'a ƙarfin iko kake nema, a'a mallakar wasu al'umma kake nema, a'a mallakar wasu halittu kake nema. To waɗannan abubuwa da ma waɗanda ban faɗa ba, za ka same su ne cikin sauƙi ba zato ba tsammani. Za ka same su, kai dai ka tabbatar an yi maka aiki mai kyau kuma ka tabbatar kowanne ka samu turaren shi mai kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kar in ja ku da yawa, a nan zan bar bidiyon. Kar a manta da maganar aji, za a rufe registration ƙarshen wata domin za a fara karatu. Allah Ubangiji ya sa mu fara a sa'a, Allah ya yi jagora. Wanda yake da buƙata zai iya yi magana insha Allah a wannan lambar wayar tamu in Allah ya yarda. Da haka nake muku fatan alkhairi, ma'assalam.